أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz, da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Juma'a 17 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1445, da kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan 8 miladiya ta 2023. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, muna za mu tashi hadisi na 292 insha Allah ta'ala, babu husnul khulqi idza faqihu. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musa bin Isma'il qala haddathana Ibrahim bin Sa'ad qala akhbarana Ibn Shihab an Ubaydillah bin Abdullah bin Utba an Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bi khair bil khair. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi karamcin mutane wajen alkhairi. Kenan babu wani mutumi da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan kyauta da yawan alkhairi. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci mai son taimakon al'ummarsa ne, mai son taimakon gajiyayyu ne, mai son taimakon wanda ba su da shi ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe in dai ka zo ka nema to baka zai yi. Babu lokacin da zaka roki Annabi sallallahu alaihi wasallam abu in dai yana da shi ya hana ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin haka. Tsarinsa shine in ka tambaye shi abun yana da shi a take zai ɗauka ya baka. Idan babu, in yana tsammanin za a kawo masa, zai ce ka samu waje ka zauna. Kamar kissar mutumin da ya tara da matar shi a cikin watan Ramadan, ya zo yana gaggawa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na halakta, na halaka. Manzala ya ce me ya halakar da kai? Ya ce ya manzala na tara da iyalina a cikin watan Ramadan. Manzala ya ce to ka yanta baiwa mana. Ya ce ya manzala ban da baiwa. Manzala ya ce ka ciyar da miskinai guda 60 mana. Ya ce ya manzala ban da damar da zan ciyar da miskinai guda 60. Annabi ya ce to kuma kai azumi guda 60 mana. Ya ce haba ya manzon Allah, na gama gari kowa yana yi ma na kasa yi, na ji na yi abin da na yi, ballantana ce ni kaɗai zan yi guda 60, annabi ba zan iya ba. Annabi da yake na tsammanin za a kawo masa wani abu, manzala ce samu waje ka zauna. Mutum ya samu waje zauna, can sai gashi an kama manzala wani katon basket cike da dabino wanda zai iya ciyar da mutum 60. Manzala ya ce ina mutumin ne? Ya ce gani ya manzan Allah ne. Ya ce ɗauka ka je ka ciyar da iyalinka. A nan kaga annabi yana tsammanin za a kawo sai ya ce zauna. Ruwaya cikin Muwatta Malik, wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abu gidan shi babu abinci. Manzala sai ya ce ka je ka gida, idan aka kawo min zan aika a kira ka in baka ko kuma in aika maka. Akwai wani sahabi rawin shi ma ya zo ne zai yi korafi dan matar shi sun zauna sun wuni ba su ci ba, sun kwana ba su ci ba. Sai yake cewa ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mana ka roke shi zai baka. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi ya masa yawa, wane ma ya tambaye shi, su wane ma sun tambaye shi, kullum ana cikin tambaye. Tace haba kai din wa ka ka je mana ka roke shi zai baka. Da ya zo sai ji manzo Allah yana cewa wannan sahabin da suke tare, manzo Allah sai yake ce masa da ka roƙe ni nace maka babu, inda akwai ba zan hana ka ba, in akwai ai zan baka. Manzo Allah ya ce in kun ga ina da abu kullum, in ina da abu ka roƙe ni zan ɗauka in baku, ba zai taɓa yiwuwa ina da wani abu in ɓoye in hana ku ba. Annabi ce ba zan iya ba. Don haka ka kwantar da hankalinka, yanzu dai babu, amma idan har an kawo ko in na samu Zan aika a kira ka in baka. Shi wancan da ya zo yana so shi ma ya yi roƙon, da ya ji ga abin da manzo Allah yake gaya wannan, kawai sai ya tsaya daga baya. Wannan sahabin ya juya, annabi ya fahimci abin da ya kawo shi ma wannan din. Da wannan ya tafi, wancan ma daga can kawai sai ya juya ya tafi. Da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu, sai aika ya ce aje a kira mishi wancan sahabin. Aka kira wancan sahabin, ya ce ku kira mun wane, shi ma na ga ya zo, na sa abin da ya kawo shiga, shi ma ya koma, aje a kira shi. Suka zo, manzo Allah sai ce wane ɗibi kwano kaza, ya ɗiba, kai ma ce kai ma ɗibi kwano kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yayi sensin me ya kawo, tunda bai faɗa ma ya ji ba. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan kyauta ƙwarai da gaske. Sannan malamai suka ce shi kyauta yana daga cikin ɗabi'u kyawawa da ko marowaci yana so a ce yana da shi. Kun gane? Yanzu marowaci baya so a ce masa marowaci ai. Wani ma kace shi marowaci sai ku yi faɗa, amma kuma ya san halinsa ne. Ko marowaci sai ka ce masa kai wane masha Allah fa akwai kyauta, sai ce haba hakan ma fa dan ma ban da shi da yawa, kuma ya san shi marowaci ne. Ɗabi'a ce mai kyau wadda kowa yana so a ce yana da ita. Sannan akwai hikimar da yasa nan a ɗan Abbas yake cewa wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan shine da qahu Jibril sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar shi na ƙara ƙaruwa, na ƙara yawaita, na ƙara haɓaka a lokacin da aka shiga watan Ramadan, lokacin da mala'ika Jibril ke saukowa ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bitan Alƙur'ani. Da haka lokacin da suke bitan Ƙur'ani sai zanto kyautan manzon Allah ƙaruwa take yi. Malamai suka ce me hikimar da yasa lokacin da ake bitan Ƙur'ani tsakanin Annabi da mala'ika Jibrilu kyautar shi ke ƙaruwa? Saboda rai yana ƙara samun nutsuwa, rai yana ƙara samun haɓakar imani. Ko kai a watan Ramadan imanin ƙaruwa yake yi. Za ga akwai saɓan da kake a waje Ramadan ba ka yin shi a Ramadan. Za ka ji kai ko da yanzu aka tashi kiyama ba matsala dan ka shirya. Kai ne tarawihi, kai ne tahajjudi, kai ne karatun Qur'ani, kai ne zuwa tafsiri, kai ne ciyarwa, kai duk wani aikin alkhairi zaka samu kana ciki. Aikin sako ba ka yi. Da haka a lokacin imani na ƙaruwa, buƙatuwan mutane zuwa ga abinci na ƙaruwa, saboda yunwarsu na ƙaruwa dan azumin da suke yi. Da haka kowa yana so ya ji bakin shi ya ɗan yi maiƙo-maiƙo, ya ɗan yi gishiri-gishiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin haka yasa yake ƙara kyautar shi a watan Ramadan. Dukkan mutumin da kaga ya dage wajen yawan kyauta ma mutane, alama ne cewa yana da wadatar zuciya. Cewa abin da yake da shi ya yadda ya haƙura da ɗan kaɗan mai yawan ya bayar, kuma yana da kyakkyawan zato ga Ubangiji cewa idan Allah ya bashi, in har Allah ya bashi ya bayar, Allah zai ƙara bashi. Wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ne ya shilafa da kansa yake cewa in kun gode min bisa ni'imar da na muku, na baka, cikin godiya shine ka ciyar da bayin Allah. Allah ya ce ni kuma na alƙawarin zan ƙara ƙara muku. Manzo Allah ya ce ma na qasar sadaqatun min malin, sadaka ba ta taɓa rage dukiya. Da haka a watan Ramadan gwargwadon kana ciyarwa, duk mutumin da yake yawan kyauta zaka samu zuciyar shi a nitse take da cewa yana da yaƙinin in ya bayar Allah zai bashi. Sannan babu abin da zai sa mutum ya zama marowaci sai mutumin da yake ganin in ya ba wa Allah, Allah ba zai mayar masa ba. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ba da kyauta, duk abin da kuka ba da sadaka, Allah ya ce ni kuma zan dinga miyar muku gurbin wannan abin, zan mayar muku. Allah ya ce kuma ku sani ni ne mafi alkhairin masu azurtawa. Shi kuma miyarwan Allah tana da tsari. Allah ba irin bayi ba ne. In ya tashi bayarwa ba guda ɗaya yake bayarwa ba. Mathalu ladina yunfiquna amwalahum kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ne ce kwatankwacin wanda suke ciyarwa dan Allah. Allah ya ce kaman ka je ka gona ne sai ka tona rami, ka shuka masara ƙwaya ɗaya, ko ka shuka hatsi ƙwaya ɗaya, ko ka shuka dawa ƙwaya ɗaya, ko maiwa ƙwaya ɗaya. Allah ya ce sai fitar da zangarniya ƙwaya ɗaya, kenan kara siriri ƙwaya ɗaya. Kaga wannan sirrin ƙwaya ɗaya zai fitar da kayuwa guda bakwai.
Allah ya ce a jikin kowane kai akwai 'ya'ya guda 100. In kai mulki ba ya ga 700 ba, to shi ciyarwan Allah haka yake. Shi yasa gwargwadon bayarwa da kake yi, mala'iku suna maka addu'a. Shi yasa manzo Allah ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad. Manzo Allah ya ce babu wani yini da bayin Allah za su wayi gari illa wa malakani yanzilan, face akwai mala'ikun Allah guda biyu da suke saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan sai ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah wanda ya ciyar ya bayar, Allah ka maye masa gurbin abin da ya bayar. Ɗayan wa yaqulu akhar, ɗayan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah wannan da ya hana yayi hannun ƴan dambe hannun marayu, ya Allah ka gadan masa asara a dukiyarsa. Daka shi yawan kyauta yana nuna cewa ka nutsu da ubangijinka ne kuma ka san Allah madaukin sarki zai baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da wannan ɗabi'a kyakkyawa. Idan Ramadana ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar shi yadda ka san guguwa haka take yawo. Shi yasa a nan dan Abba yake kana Jibril laqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Malaika Jibril yana zuwa su gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam su bitan Alqur'ani mai girma a kowane dare a cikin watan Ramadan, kowane dare. Da daddare malaika zai zo su yi bitan Qur'ani, manzo Allah ya karanta, malaika Jibril ya fassara masa, Annabi ya karanta inda yake buƙatar ƙarin bayani, malaika Jibril ya masa ƙarin bayani. Da haka haka za su dinga yi daga farkon Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas. A shekarar da manzon Allah zai rasu, sauka guda biyu suka yi. Ya aridu alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alquran. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta malaika Jibril alqur'ani mai girma. Manzo Allah zai karanta, malaika Jibril na ji. Manzo Allah zai karanta, malaika Jibril na ji. Dama shi saukan masa Qur'ani, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisan arabiyyin mubin. Da haka malaika Jibril shi ya sauko da alqur'anin, duk abin da yake cikin Qur'anin ya sani. Dan shi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyin Qur'anin gaba ɗaya. Ya kintsa su a cikin zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam samu ƙarfin zuciya na iya juran wani nauyin da aka ɗaura masa. To yasa suke bitar. Fa idza laqiyahu Jibrilu kana rasulullahi ajwada bil khayr min ar-rihil mursala. Idan har malaika Jibril ya zo suka gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara bitan Qur'ani, kyautan manzon Allah karuwa take yi. Me yasa? Saboda karuwar ni'ima da Allah madaukin sarki ya masa. Ni'ima ta fari shine ni'imar watan Ramadan. Ni'ima ta biyu, ni'imar an bashi Qur'ani, littafi mafi girma a littafin da Allah madaukin sarki ya saukar. Ni'ima ta uku shine mala'ika Jibril kullum sai ya zo wajensa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wata sahabiya hankalin ta tashi, ta fashe da kuka. Ta fito samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kuka. Ta ce ku fa na saukan da kuke yi, kuna kuka ne dan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya. Ni kuma ina kuka ne akan wani abin da yafi abin da kuke kuka a kansa. Aka ce me? Tace na sani daga yau wahayi ya yanke, malaika Jibril ya daina zuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, khataman nabiyyin. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kuma shine ƙarshen annabawa, wahayi ya riga ya yanke, wahayi ya tsaya kenan. Ka gaya min bala'in da ya kai wannan abin zama bala'i. Da daga an yi tambaya Allah sai sauka da wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan, wa yas'alunaka anil kaza, wa yas'alunaka madha yunfiqun, wa yas'alunaka anil ruhi qul ruhu min amri rabbi. Suna tambaya an ba su ansa, question and answer at the same time. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu shikenan wannan abin ya tsaya. Tace ni wannan fitar mu hankali. Hadisi na 293. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كي cewa husiba rajul mimman kana qablakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wani mutum hisabi a cikin mutanen da suka zo gabaninmu. Wannan annabi ce husiba, an riga an masa hisabi. Lokacin da dan adam ya riga ya mutu, tun a cikin kabarinsa, daga tambayoyin da za a masa, bai buƙatan wani ya gaya masa makomarsa. Baka buƙatan wani sai ya zo ya ja ma baki ya fassara maka. Kai ka fi kowa sanin matsayinka. Idan mala'iku kaga bashar Da Mubashshar sun zo farare kalkalkal, masu walƙiya, masu munshi, suna cewa assalamu alaika ya Abdallah, kwantar da hankalinka, lahiya lahiya. Amma idan ka ga wasu fuskar su baƙa irin, ba sa ji ba sa gani, zo da gudumomi, kai ka san ba kyau. Wasu malamai suka ce hisabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan shine hisabin da zai faru a lahira, amma saboda tabbacin faruwan abin, Allah ya riga ya san me zai faru, ya san ya hukuncin zai kasance. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin kaman ga nan kiyamar ta tashi, kaman ga shar an yi hisabin, kaman ga ma abin da ya kasance, wani an yi case ɗinsa a ya tafi wuta, wani case ya tafi aljanna, saboda tabbacin kiyama sai ta faru. Ai kai ko karatun boko da kai ka san akwai jarabawa. Babu makaranta za ce babu exam, right? Ana examine ɗinka ne a ga abin da ka koya ka gane ko baka gane ba. Kun gane wannan karatun? Allah ne zai turo ka jarrabawa gidan duniya. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Kina a duniya jarrabawa ce, right? Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanuna. Jarrabawa ce. Tabarakallazi biyadihi mulku ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dukkan rayu a duniyan nan a ce kuma ka gama jarrabawa dukka, ka ci da wanda ya ci da wanda ya faɗi, a ce babu sakamako, ya saba hankali. Kai ma idan aka ce a tafi lahira, a ce shikenan a shafe kowa da kowa, ruwa ta sha, kowa da kowa a shafe, da na kirki da baki a shafe, a zama babu kowa, kai ka san an sha da kai ai. Ka gane karatun? In za mu yi magana ta Allah, shi fa saɓan nan Allah ya hana ni, amma yana ɗan daɗin sa. Ba ku yarda ba? Ka tuna lokacin da kake jin kiɗa kamun ka tuba, ka yi murabus. Abin ba daɗi? Maganan Allah muke fa, ba daɗi? Ha, da daɗi mana. Ƙarya ba daɗi? Ka tambayi ƙuda mana. Ai kwaɗayi akwai daɗi ai. Duk mazinaci. Kun gane karatun? Amma me yasa ka haƙura? Allah ya me? Ya hana ba? Da Allah ya hana sai ka haƙura. Kai ka haƙura. Wani yayi. A ce shikenan a goge. Babu komai? Akwai matsala ba? Shi yasa za a yi hisabi. To yasa manzo Allah yake cewa akwai wani cikin magabata da aka masa hisabi. Falam yujallahu min alkhairi. A littafin sa kakaf babu alkhairi ko ƙwaya ɗaya. Babu. Bai da alkhairi ko ƙwaya ɗaya. Ila nau kana rajulan yukhalitu nasa. Sai dai mutum ne wanda Allah ya masa dukiya amma bai kaurace mutane ba. Yana cakuduwa da mutane, a yi mu'amala tare. Shi yasa manzo Allah ya ce al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Manzo Allah ya ce mu'minin da ke mu'amala da mutane, su bata maka rai, ka bata musu rai, su fisatar da kai, ka fusatar da su, su cuce ka, ka cuce su. Ba shi ba ne rayuwar? A ɓata ma ka ɓata. Manzala ya ce ya fi alkhairi akan muminin da yake zaune a daji shi kadai, baya mu'amala da mutane, baya cuɗaɗɗeniya da su. Manzala ya ce mai mu'amala da mutane ya fi su alkhairi. To shi wannan mai arziki ne. Galibi tsarin masu arziki, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon nesanta ga mutane. Kar su dame ka da roƙo da maula ba. To shi wannan ba haka ba ne, yana mu'amala da mutane. Wa kana musiran, manzala ya ce mutum ne mai wadata, mai arziki, amma arzikinsa bai sa ya guje mutane ba. Fa kana ya amuru gilmanahu, to ya kasance a tsarin rayuwarsa yana ba da bashi. In dai ka zo ka ce aka alan guru akwai damuwa fa, me damuwar? Damuwa ta shine kaza. Me kake so yanzu? Ina so a bani bashi. Sai ya ɗauki bashi ya baka. To idan ya ba da bashi sai ce shi zaka biya. Zan biya ƙarshen wata. Kwana nawa ya rage? Eh, wata ya ƙare saura kwana 26 misali. To idan lokaci yayi sai ba wa bayinsa takarda, ya ce ku tafi wajen wani, alƙawarinmu da shi yayi, ya biya bashin nan.
Wani ma ku tafi alƙawarin mu da shi yayi. Amma sai ce idan kun samu an yi tajawazu anil mawasir, in kun je kuka samu wanda bayi da shi, wallahi kun zo amma kasuwa fa sai a hankali, kun sabuwa duk sun yi tsada, rayuwa ta la zama ta abin da ta zama, wallahi kuɗin nan bai haɗu ba. Sai ya gaya wa bayi su ce in kun je ya ce bayi da shi ku ƙyale shi ku ci. Yaushe za mu dawo? A sa watan gaba, su ku rubuta mushi watan gaban, sai su wuce. Qala Allahu azza wa jalla, da aka je kiyama in banda wannan alherin bai da komai a littafinsa, duk tsiya ce. Allah sai ya ce fananu a haqqu bi zalika minhu. Allah ya ce mu muka fi cancanta mu ɗaga masa ƙafa, mu muka fi cancanta mu kawar da kai daga abin da ya tunda yana kawar da kai daga bayinmu, ya kamata mu saka masa da alkhairi mu ma. Irin abin da yake wa bayin Allah ya ce ni ma ya kamata in mai. Fa da jawaza anhu, Allah sai masa afuwa ya ce wane gashi ayyukanka na tafiya wuta ne, amma da wutar da aljanna ai duka nawa ne. Ko je ka shiga aljanna an yafe ma laifuffukanka. Hadisi 294. حدثنا محمد بن سلام عن ابن إدريس قال سمعت أبي يحدث عن جدي عن أبي هريرة سئل رسول الله ما أكثر ما يدخل الجنة. أبي هريرة أن تنبي ما يكي صلى الله عليه وسلم cewa ya manzon Allah, wai menene abin da yake shigar da mutane aljanna dewa ne? Wani abu ne abin da yake shigar da mutane aljanna sosai da sosai? In na yi shi zan shiga aljanna, in ka yi shi za ka shiga aljanna, in ka yi shi za ka shiga aljanna. Wani abu ne wanda idan ina mutane suna yin shi zai shigar da mutane dewa gidan aljanna? Wani abu ne? Ƙala annabi sai ce taqwallah, kiyaye dokar Allah. Kana taka tsantsan wajen abin da Allah ya sa ka yi, kana ƙoƙari wajen kiyaye yin abin da aka ce ka yi, kana taka tsantsan wajen barin abin da aka ce ka bari. Kana da wannan ƙoƙarin, yanzu kana da wannan ƙoƙarin a rayuwarka. Ba an ce ba za ka yi sabo ba, ba masu ne ai. Kullu bani adama qata'un, duk dan adam mai laifi ne, mai kuskure ne. Amma ya zanto kar ka yadda a rayuwarka laifuffukanka, kai ma kanka ka tashi ka hisabi a rana, kar ka yadda laifuffukanka ya zama sun fi kyawawanka yawa a rana in za ka hisabi. Karka yadda wannan rayuwar. An fahimce ni? Idan ka zo za ka kwanta bacci, sai na Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Kowa ya auna ayyukansa kafin da za a auna masa. Kowa ya wa kansa hisabi kafin ran da za a maka hisabi. Sai na Umar a tsarin rayuwarsa baya taɓa kwanciya bacci sai ya wa kansa hisabi. Daga farkawar shi tun daga sallah asuba har lokacin kwanciyar shi sai ya wa kansa hisabi. Zai ce menene na tashi a safe? Nayi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza na biyayya ga Allah. Tsautsayi ina yasa na saba wa Allah? Nayi kaza, na yi kaza. In ya auna ya ga munanan su ne kaɗan, kyawawan su ne da yawa, sai ya gode wa Allah bisa datar da shi da Ubangiji, dan ba wayanka ba ne. Ko wayanka ne? Oh, inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Kaddara ce Allah ya ma zaka yi wannan karatun Qur'anin, zaka yi azumin Litinin da Alhamis, zaka yi wannan sadakar, zaka yi wannan karatun, duk wannan dacewar Allah ne. Wani ya fika so amma Allah bai bashi dama ba. Yanzu haka yana so ya zo matar ta cikume kwalej ta ce ba zai fita a gida ba, kuma ya haƙura ya zauna saboda biyayya dole. In ita kaɗai ce kan Alamadu. A cikin karatu? Akwai da yake biyayya baya barin gida. Da haka amma Allah bai kaddara zai zo ba, ya zo? Wani yanzu yana ta bin karatun a rai, amma akwai wani abin da ya hana shi zuwa. To, dacewar Allah ne. Sai na Umar sai ce Allah na gode maka bisa dacin da kai na yi kaza na yi kaza. Inda ya saba sai ce ya Allah ka yafe min laifina kaza, ka yafe min laifina kaza, yawa Allah alƙawarin ba zai sake ba. Daga nan kuma shikenan sai samu dama ya kwanta. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan kullum zaka na tuba daga laifukan kamun ka kwanta kai bacci, kai istighfari kamun kai bacci, Za a wayi gari a kullun zunuban da kake tara suna barinka. Idan tsautsayi ya sa mutuwar haɗarin mota za ka yi, kaga shine babu kafara ba, kawai za a yi gaba da gaba ne a kwatsa, sai zama ɗan jinyar da mutane suke, wannan ya zama musu wata dama da Allah zai kankare musu zunubansu. Kai baka samu wannan damar ba, amma ka samu wata dama wadda su kuma jinya mai ba su samu ba, shine yawan tuba da komawa ga Allah. Yasa manzo Allah ya ce taqwallah, ka zanto mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, wa husnul khuluqi, ka kuma da kyawun ɗabi'u. Wannan abu guda biyu su suke shirin mutane diwa aljanna, kyawun halaye da kuma kiyaye dokokin Allah. Wa qala wa ma aktharu ma yudkhilun nar. Aka ce ya manzon Allah, menene abin da zai shigar da mutane wuta mafi yawa? Kewa ƴan wuta, menene abin da zai kai mutane wuta sosai? Qala, annabi sai ce al ajwafan. Manzo Allah ya ce cikkuna guda biyu, ramuka guda biyu. Na farko alfamu, wannan abin da kake gani, bakinka, shi yasa lisanuka asaduka, bakinka shine zakinka. Shi yasa Bahaushe ya ce baki shi ke yanka. Wata rana Sayyidina Umar ya shigo Sayyidina Abubakar Siddiq, sai ya samu Sayyidina Abubakar Siddiq ya riƙe harshen shaka yana tajja yana tajja. Umar sai ya ce sa mahalan, ya ce ka dakata mana, me haka zaka ji wa kanka rauni? Sai ya ce haza aurana lil mawarid, ya ce duk wani hatsari na fada a rayuwata wannan harshen shi ya jefa ni a ciki. Abubakar Siddiq fa, ba ni ba ba kai ba. Sai na Abubakar ya ce duk wani fitina da na fada wannan harshen shi ya jefa ni cikin shi. Shi yasa manzo Allah ya ce kuffa alaika haza, ya ce ya Mu'azu ka kame wannan abun. Yace ya Rasulullah, ya manzo Allah, za a kama mu da ababan da muke faɗa? Manzo Allah ya ce takilatka ummuk, kai mahaifiyarka ta yi barinka. Wa hal yakubban nasu, to menene ma zai sa Allah ya kiffan mutane ala wujuhihim, bisa fuskokinsu, aw ala manakhirihim, ko bisa hancinansu, illa hasaid alsinatihim, in ba abin da harsunan suka girbo musu ba. In kaga mutum yayi imani, harshen shi ne shi ake furta kalmar shahada. In kaga mutum ya zama arni, harshen shi ne. Wanda daga cikin magabata, kamar yadda Ibn Rajab ya kawo a cikin Jami'ul Hikam, ya ce shi tsarin da yawa harshe, da ya fahimci cewa harshe sai ya kai shi wuta, in ya tashi da safe sai ya ɗauki littafi, sai ya rubuta activities shi na rana, duk abin da zai faɗa zai rubuta. In a cikin ajandar shi ta yau babu abin da zai rubuta, sai ka zo da shi, to ba zai maka magana ba. Samalan akwai abu da nake so mu tuna akan matsala kaza kaza, ya tafi da yaushe, to gobe sai ya rubuta cewa za ku tattauna da shi akan matsala kaza, zai yi amfani da hadisi kaza, aya kaza, magana kaza, in ta wuce nan zai ja baki shi, dan yawan magana fitina ne. Eh ba sa ganin shiru shiru ba? Ba ganin shiru shiru ba? Malami baka dariya. Aka zo lokacin da ba karatu ake mana gani. An gane? Shi yasa wani ma cikin magabata yake cewa babu abin da yake buƙatar tsawon a kulle shi a kurkuku irin harshenka. Duk wani abu bai kai harshenka hatsari a wajenka ba. Idan garin Allah ya waye, gabanka gaba ɗaya za su wa harshenka magana, su ce muna gare ka, in ka kuɓutar da mu za ka tsira, za mu tsira. Idan kuma ka sa mu cikin haɗari, za ka wahala, za mu wahala. Hannu zai gaya wa harshe, ƙafa za ta gaya wa harshe, ko ina zai gaya wa harshe. Gashi nan dai a lungu, amma fitinar ta fi kowace fitina hatsari. Allah ka raba mu da shi lafiya. Wal farju, da kuma al'aurarka. Al'aurarka ita ma haka, wani ya zina da ita ta kai shi bala'i, wani ya yi istimna'i da ita ta kai shi bala'i. Maza su yi, Mata su yi. Da haka sabon Allah ne. To wayannan ababai guda biyu suna abin da za su kai mutane da yawa wuta. Allah ka kiyashe mu. Mun yi hadisin a baya, kun tuna? Hadisi 295. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معا عن معاوية عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن نواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم. نواس بن سمعان ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wai ya manzon Allah, menene aikin ƙwarai, menene aikin sabo? Ya manzon Allah, menene nagartaccen aiki? Ya manzon Allah, menene kuma sabon Allah? Qala an sha albirru husnul khuluqi. Manzon Allah ce nagarta shine kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Wannan shine nagarta. In ka zanto mai kyawawan ɗabi'u, to ka zama ka samu nagarta a rayuwarka. Wal ithmu, shi kuma zunubi, ma hakka fi nafsik, shine abin da ya dinga kaikayuwa a cikin zuciyarka. Ko da ba wanda ya ma fatawa, shi sabon Allah ba za ka taɓa nutsuwa da shi ba. Ko ba ma fatawa ba, in kana yi, in kana yi, sai ka ji cewa wannan laifi ne. Bari mu ba mu wani misali. Kwanan nan muka yi kes da wata mata. Ta kira ni hankalinta a tashe. Ta ce wallahi wani abu ta yi amma ya hana ta bacci. Kuma zuciya ta kasa nutsuwa. Kuma tana ganin bai kamata a ce haka ya faru da ita ba. Na ce mene? Ta ce ‘yarta ta zane. ‘Yarta ta me? Ta zane ‘yarta ne. Ai bai kamata dan ka zane ‘yarka ka kasa bacci ba ai. Ai dili haka ne? Sai abin ya hana ta bacci, take ta jin ranta ya gagara nutsuwa. To me ya faru na zane ‘yata har in kasa bacci? Sai na ce ta bulala na kika yarinyar. Ta ce ta mata bulala ya kai 16 ko 18. Na ce to a nan ne sabo ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ba a yadda ka wa mutum bulala sama da 10 ba sai idan haddi ne cikin haddodin Allah. In ba haddi ba ne, in a babin ladabtarwa ne, daga bulala 9 zuwa ƙasa za ka yi, ba yadda ka wuce 10 ba. Wucewarki da kika yi har sai 16 shi ya jawo miki wannan jin ƙaiƙayin a jan sabon Allah ne. Na ce yarinyar shekaran ta, yarinyar shekaran ta 6. Shekara 6. Irin ƙanƙanuwa fa. Shekaran tafi yaron nan. Yanzu kaga ina aka samu sabon? Wuce adadin bula da shari'a ta tsara. To shi sabo haka yake, in dai ka yi shi ko kana yi, ko da babu wanda ya ce ma ba kyau, Allah ba zai bar zuciyarka ta nutsu da shi ba. Me yake kawo rashin nutsuwar to? Wani zai ce to me faru zuciyata ta ƙi nutsuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi cewa akwai a cikin zuciyarka akwai wani mala'ika da Allah ya ajiye, wanda duk lokacin da za ka yi aikin ɗa'a zai dinga kwaɗaitar da kai kayi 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 kayi. Akwai shedan kuma da shi kuma yana cewa kar kayi kar kayi kar kayi. Fanuma idan ka zo za ka yi aikin saɓo, wannan shedanin yana cewa kayi kayi kayi. Wannan mala'ikan kirki yana cewa kar kayi kar kayi kar kayi. Idan baka san matsayin abu ba a addini sai ka je ka yi, wannan mala'ikan da Allah ya sa a cikin zuciyarka ai ya sa abin ba mai kyau ba ne, sai ya hana zuciyarka sakewa, sai ka kasa samun nutsuwa da ita. An fahimci sirrin? To shine yake cewa shi sabon Allah shine abin da ya kaikayi a cikin zuciyarka. Wa kareta an yattali alaihin nas, kuma sai kake kyamar mutane su ga kana yi. Wani dan sigari, ka sa akwai masu fato cewa har yanzu sigari makaruhi ce ba? Akwai ai. Sai aka ce masa makaruhi ce, ce a ita ba halal ba, ita ba haram ba. Amma abin da zai baka mamaki, wannan hadisin yana aiki a kansa. In ya ga ɗan shi yana zuwa sai ya sauri ya sa ta bayan shi ya wurga ƙarshen kujera ya taka. Idan kana shan koko, in yanzu koko nake sha, ɗana ya taho, zan zubar da koko? Na'am? Sai dai ka bar shi ba? Shikenan. Misali yanzu, misali, In yanzu a ce misali zan bayar. In yanzu a ce yanzu abba ɗana ne sai ya kamo wannan, zan yaka misali. Yanzu a wannan shan na akwai wanda na ɓoyewa kuma yana gudun wani ya gani. Muƙaddara misali a ce yanzu abba Trista ya kamo, muna kan karatun nan na yau a leda za a kawo, kuma ni ma in zan sha kaga sai na wasu nuku-nuku ba zan taɓa bari a gani ba. In za a sha za ga ta haka ake sa ta ba a riƙe ta ba ta bayan hannu. Na tafi a ga mutum sai a yaka to ana mu gaisa mana, sai ce a gaisa da wannan. In dai ba sabon Allah ba ne, me yasa zaka ɓoye? Haka ne? Lokacin da kake neman yarinya, in ka ga babanka yana zuwa sai kake ɓuya. In alkhairi ne ka tsaya mana. In har babanka ya san ka kai aure, ba sai ka ɓuya ba yi. Haka ne? Magana Allah muke ba. Lokacin da kai yamma da kare, lokacin da kai yamma da kare, baka so kowa ya ganka. In har daidai ne ai ba za ka ɓuya ba ai. An gane? To shi duk abin da kaga ranka baya so, ranka ya ƙi nutsuwa da shi, to sabon Allah ne ka bar shi. Allah ya sa mun gane. A wata manzala ya ce wa in aftaka nas wa aftauk. Manzala ya ce ko mun fatawar da mutane za su baka, Allah ba zai bar abin ya kwanta ma ranka ba. Kawai zaka ji kai kawai ba haka ba ne, karatun nan ba haka ba ne, wannan fatawar ba haka bace. In dai sabon Allah ne, amma idan daidai ana gaya ma zaka ji zuciyarka ta nutsu da shi. Babi na 139, babul bukul, babin da zai karantar da mu ruwa. Hadisi 196, haddathana Abdullah bin Abi al-Aswad قال حدثنا حميد بن الأسود عن حجاج الصواف قال حدثني أبو الزبير قال حدثنا جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. جابر بن عبد الله الأنصاري yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sayyidukum ya bani Salama. Manzala ya ce ya ku kabilar Banu Salama, waye ne shugaban ku ne, waye jagoran ku, waye bulaman ku, waye lawanin ku? Kulna, sai muka ce Judd bin Qais. Sai muka ce ya manzo Allah, shugaban shine Judd bin Qais. Shine Judd bin Qais bin Sakhr, kawun Jabir dan Abdullahi al-Ansari ne. Kawu dan uwan mama, an fahimce ni? Baffa dan uwan mahaifi yawa. To kawun Jabir ne. A Ibn Abdul Barr ya ce a karan farko sahabbai sun zarge shi da munafurci. Yana cikin munafikai, tawagar sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ɓoye kafirci ya bayyana imani a karan farko, amma daga baya ya tuba kuma imanin shi yayi kyau, ayyukan sun inganta. Ya rasu a mulkin Sayyidina Usman bin Affan. A ruwayar Ka'ab bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Bani Nadlani. Nan kaga sai aka ce Annabi ya tambayi Bani Salama. An fahimce ni? A ruwayar Ka'ab, manzala ya tambayi Bani Nadlani cewa waye shugaban ku? Suka ce Jadd bin Qais. Annabi sai ya ce me yasa kuka zaɓe shi a matsayin shugaban ku, me yasa? Sai suka ce ya manzon Allah, saboda ya fi kowa kuɗi a cikin mu. Ya fi kowa kuɗi a cikin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa sai ce to da ya fi kowa kuɗi a cikin naku, wace ɗabi'a yake da shi? Suka ce ya manzon Allah, yana da kuɗi amma kuma ya fi kowa ruwa. Manzon Allah sai to wani ciwo ne ya fi rowa zama ciwo a rayuwar mutum? Wani ciwo ne ya fi zama ciwo a rayuwar mutum? Shi fa marowaci ba kanshi ma yana wa kanshi mugunta ba, da kanshi da kanshi yana wa kanshi mugunta. Kansa ma in ya ƙure, in ya ƙware a rowa, kanshi ma rowa yake mata. Yana da damar ya je ya ci abinci filet 3000, wallahi sai sa a siyo masa gari da siga da kuli-kuli da mandawa, in yayi ƙoƙari ya sa madara. Allah da gaske. A akwai garin da arewan nan, kun gane ai, Da safe za a karya da koko da ƙosai ba? Kai. An gane? Manzala sai ya ce to daga yau duk dukiyarsa tunda yana da ɗabi'a ta ruwa, manzala ya ce na sauke shi, ba shi ba ne shugabanku. Sai suka ce ya manzo Allah, wa ka shugabantar mana? Annabi sai ya ce na shugabantar ku Bishir bin Barra bin Ma'rur, saboda mutum ne wanda bai da abin hannu sosai amma hannunsa a buɗe yake. Yadahu mabsutatani yunfi kaifa yasha, hannayensa a buɗe suke, kawai yana bayarwa ne, bai da ruwa. To a wannan riwayar kuma ta Bani Salama ne, kulna suka ce Judd bin Qais ala an nubakhiluhu, suka ce amma kuma ya manzan Allah, gaskiya mu ma mun sani shugabanmu ne, amma kuma manzan Allah maruwaci ne. Manzan Allah sai ce ayi da'in adwa min al-bukhli, manzan Allah sai ku gaya mun wata cuta ce tafi zama cuta akan ruwa, wace cuta ce tafi ruwa zama cuta, wace ce? Babu. Bal sayyidukum Amru bin Jamuh, manzan Allah ya ce shugabanku daga yau shine sahabina Amru bin Jamuh, shine shugabanku. Wanda Amru bin Jamuh mutumin kirki ne cikin sabon manzo Allah, mutum ne mai yawan kyauta. Ya halarci Bayatul Aqaba da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halarci yaƙin Badar, ya mutu a filin Uhudu, an binne shi tare da surikinsa Abdullahi bin Amr bin Haram a kabari guda. Da lokacin da aka gama Uhudu kashe-kashen ya ɗan yawa, ya zamanto sahabbai da aka ce su dinga tona kabarurruka ɗai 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 haka zai wahalar da su. To sai aka binne shi da Amr bin Jamuh a kabari guda, Amr bin Haram a kabari guda, da Amr bin Jamuh da kuma Amr bin Haram aka Abdullahi bin Amr bin Haram aka binne su a kabari guda ɗaya saboda a samu sahabbai sauƙin tona kabari. Annabi yake cewa wannan sahaban na shugaban muku Amr bin Jamuh, manzala ce na gan shi da yake mutum ne wanda yana kafarsa ɗaya, yana ɗin gishi yana tafiya. An gane? Annabi ya ce amma na gan shi a gidan aljanna da wannan kafar tashi da aduna yake ɗingishi da ita. Manzala ya ce na gan shi yana tafiya normal a gidan aljanna, babu wannan ɗingishin. Manzala ya ce a cikin bayin Allah akwai bayin Allah na ƙwarai wanda in suka yi rantsuwa suka ce abu sai ya faru, Allah ba zai bari su kafara ba. Amr bin Jamuh yana ciki. In yanzu ya rantsuwa ya ce sai ka mutu, wallahi sai ka mutu. In ka da arziki ce sai ka tsiyace, sai ka tsiyace. An gane? In yanzu ya ce fara amai, sai ka fara amai. Duk abin ya ce ya Allah, wallahi Allah zai yi ruwa yanzu, Allah ba zai bari ka fara ba, Allah zai yi ruwa. Akwai bayan Allah na ƙwarai irin haka, kuma ba sa ƙarewa. Akwai, mu ne dai ba mu san su ba, amma akwai bayan Allah na ƙwarai wadda suna nan a cikin mu. Bakin su a wajen Allah bakin waliyan Allah ne. In suka ce ya Allah kaza, duk wahalar da ake sha irin su ba su yi addu'a ba ne. In suka yi addu'a suka ce ya Allah a dawo mana da shinkafa sha kai 120, wallahi daga nan zuwa ƙarshen wata sai ga wani abu ya faru a Najeriya. Kar ka ce ba zai yi ba, kar ka ce ba zai yi ba. Allah shakka abin da Allah zai iya yi kafirci ne ba. Idan Allah ya so, in Allah ya so, wallahi sai a sai shaka naira 80, 50 ma, wallahi in Allah ya so. Mai wallahi sai ya dawo naira 50 lita. Ka tara jinta tun safe har dare, wallahi ka ce yara duk wanda ka je yana jimar ciwo. Ce ba abin da za ka ce ku bar shi ta aiki. So muke murama abin da manya mana. Allah ba zai iya ba ne? Allah bai taɓa nuna mana ba? Lokacin da Obasanjo bar mulki nawa ne mai? 70 ba? A'a, manta kai ne. 70 ne. Da Yar'adua ya hau sai mai da shi nawa? 65. Kun ji na? Kenan an Allah ya so ya sau 75 ne ma, barakallahu to 6 tai ragin 10 naira. Daga 75 aka mai da shi naira 65. Ya sauko bai sauka ba? Allah ba zai iya ba? Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Mu dai mu roƙi Allah kawai ya kama da sauƙi. To mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar in dai roƙi Allah, Allah madaukin sarki yana karɓa. Hadisi na wa kana Amru ala asnamin fil jahiliya. Amru a lokacin shine Shugaban kula da gumakansu a jahiliya. Wa kana yulimu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tazawwaja. Amma bayan ya musulunta, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, sai ya ce ya manzon Allah, ɗawainiyan walima tana kaina. Na ɗauki ɗawainiyar waliman ka ya annabin Allah, ni zan ma walimar aurenka. Da haka sai a kawo duk abin da ya kamata na walima, a girka, a ci, a yi komai, a yi walimar aure, annabi sallallahu alaihi tare da iyalinsa. Amma yanzu ka san mamaki, in yanzu a nan muka ce wani mun kuma ni gama magana mana, mun ɗauki ɗawainiyar in zai yi aure za mu tara kuɗin da za mu masa walima a karatun mu na da mufrad. In muka ce mun yadda, wala wani zai ce duk da haka dai fa akwai lale. In wani ya ce daga hannu mu ga. Yanzu kuma wanda yanzu amar waliman aure ba zai iya yadda ya aure ba, a ce an ɗauke masa ɗawainiyar tuwon walima na ranar walima, an iya waliman da za mu zo ni a nan mun ɗauke, ba wanda zai kundin bale ya ce zai yi. Na walima ya kaɗan? Sadaki? Akwati? Kuɗin ciyarwa? Da gida ba? To Allah ya kawo. Hadisi 297, haddathana Muhammad bin Salam, haddathana Hushaym an Abdul Malik bin Umair. Qala haddathana Warrad katib al-Mughira. Warrad ta fi abin nan writer ne. Sakatare na Mughira bin Shu'ba, shine sakataren sai mai rubuta masa abubuwa. Kale ce kataba Muawiya ila Mughira bin Shu'ba, Muawiya ya rubuto wasiƙa ma Mughira bin Shu'ba, anuktub ilayya bi shay'in samitahu min rasulillah, cewa ya kai Mughira, ka rubuta mun wasu ababai da ka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunnanka, ba labari aka baka ba. Fa kataba ilayhi Mughira, Mughira sai rubuta mashi ansa cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanha an qila wa qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan hana mu anci. Na dan samu labari akwai kishin kishin din abin da nake ji. Kai wani wato akwai wani dan abu, ka san wanda ya kware a munafurci. Wallahi munafurcin ma zai ma a cikin munafurcin ma sai ya munafurci. Sai ya tayar ma hankali ya ce kai garin nan fa ana tsula tsiya. Ko Allah ko ce kai ai wallahi da aka yi sati 6 ba ai ruwa ma wallahi mun yi sa'a. Ai ni bai yi tsammanin ma hadda ta wuce za a samu ruwa ba ma ai. Me baro ce kai haba. Kai dai kawai a bar magana ce a ka gaya mana ce a kai. Shi da Allah. A wani magana za a yi ne? Ni ma maganan ma ai sabo ne ai. Sai biya tayar ma hankali a cikin ma munafici zai yi. Kace sai me faru? Ina wani? Ka san shi? Wato kar ka gaya wa kowa. Dan ni ma wanda ya gaya min ya ce kan na gaya wa kowa. Na? Eh kuma shi ya faɗa ba? Wallahi mun dan samu labari amma ana nan ana bincike. Wai liman yawa yar mai gari ciki. Ana bincike ba? Eh, to amma kai ma ka ja bakin kai shiru. Daka kishin kishin ne muna jira tukunna ta fashi. Za ta fashi. Kaga wannan kishin kishin din annabi ya hana. Duk wani husuma da kake gani a cikin al'umma kishin kishin ya haddasa shi. Labarin da baya da tabbas. Mu fa yanzu mun kai makurar da wucewa za ka yi, wucewa kake mutane biyu suna labarin su baka san kan labarin ba, baka san gindin shi ba, za ka tsinci sentence biyu a ciki, ka je ƙarshen kwata kaban majalisa ka fara ba da labarin. Ba mu kai wannan matakin ba? Wani a rediyo ya zo wuce, a rediyo ya ji ana BBC, kanin labarai, an kai hari kaza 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 kaza. Wucewar da ya je fara ba da labarin a gaba. Wanda fa a gaba na ya faru ba wai labari aka ba. Tare muke tafiya fa. Muka je wucewa wani ya jin labarai a rediyo. Dirin BBC ana zargin waye waye mayaƙan Boko Haram sun kai hari waje kaza. Irin muka je muka tsaya wa waje muna tsaya ce kai jama'a garin nan fa ba kyau. Ni ce shi me aka yi zaba kyau?
Ai hari aka kai. Ai nace ai ina aka yi harin? Tare fa muka ji fa. Nace sai na ga yanzu da kai muka ji labarin kuma a rediyo ne. Yace a wai sai gyara mun, wai kan yazo nan ma dama yana labarin abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kila wa kala. Ƙaryarka sai tafi gaskiyarka yawa. Idan baka da tabbacin labari, ka ja bakin kai shi. Shi yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Allah ya ce idan labari ya zo muku daga fasiki, Allah ya ce ku tsaya sai kun tabbatar, gudun kada ku je ku afkawa mutane ba tare da kun sani ba, daga a ƙarshe sai ku waye gari kuna masu nadama. Ka tsaya sai ka yi bincike. Manzala ya hana wai za a tilmal. Annabi ya hana ɓata dukiya ba gaira babu dalili. Daga cikin ɓata dukiya malamai suka ce shine kashe dukiyar wajen sabon Allah. Ana aure, kai mai wadata, kai mai kuɗi, a zo ana dina, maƙwabtanka talakawa da yunwa a jikinsu, ana auren ƴarka ko ana auren ɗanka, dan kai Allah ya maka wadata, kafi ƙarfin cin, kafi ƙarfin shanka, a lokacin talakawa maƙwabtanka yunwa za ta kashe su, ka zo kana kari da dubu dubu, ɗari biyar biyar, ɗari biyu biyu, wani sai a tanadan mai miliyan 2 na zuba wa 'yan iska. Wannan kuɗin da kai kari a wajen mandiri, kai kari a wajen dina, kai kari, ranar kiyama za ka Allah lissafi. Na daga cikin abin da za a tambaye ka a lahira, an malihi ay naktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyarka ina ka samu, ina ka kashe, ina ka samu, duk sai ka Allah bayani. Babu ruwan Allah da wai kai wane ne. Tsakaninka da Allah shine biyayya kacal. In babu wannan baka da wani alaka da ubangijinka. Ka masa biyayya, alakar ka Allah ta yi kyau. Ka saba masa, Allah yana da inda zai hukunta ka. Sannan abu na biyu, almubazzaranci. Ka dinga yin ababen da baka da buƙatar su, shi ma idaatul mal ne. Sannan a ɗauki dukiya a ba wanda bai da hankalin da zai riƙe, shi ma wulaƙanta dukiya ne. Yaro ƙarami shi ya mutu, kuɗin yana hannunka, sai ka bashi ka ce to ai ba ya balaga ba, ba shi bai da nutsuwa ka bashi, shi ma wulaƙanta dukiya ne. Malamai suka ce sannan yin gine-ginen da ba su da amfani. Malam, ka je ga wasu gidaje a Maitama dan Allah. Mu dawo garin nan, ka je ga wasu gidaje a unguwannin masu kuɗin nan. Ka samu ɗakuna guda 20 ba masu kwana a ciki. Haka ne? Mutum ɗaya ka samu falon shi biyar. Akwai mutum da aka gayyace ni in je in tambayi aure a gidansa. Da muka shigo sai muka gaisa lafiya lafiya, ya ce kai ne malam da nace ni ne aka maka lafiya lafiya, muka gaisa shi. To bismillah bismillah. Muka shigo wani falo ƙato, na ga Chinese kujeru. Na samu waje na zauna, sai ce ah no no ah ta bismillah bismillah aka maka. Muka wuce muka shiga wani dogon falo, na ga kujerun India. Na ɗauka a nan ne zaman. Ta bismillah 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 mana. Da yake ina baya sai samu wajen zauna. In yi ta na ɗauka za mu je ɗakin kwanciyarsa ne ba. Muka wuce muka je wani falon still an yi mai wasu decorations an yi waye. Muka wuce muka je falo biyar na irga. Kowanne aka baka ya ishe ka cin abinci. Ka gaya mun dan Allah dan Annabi, wannan falo biyar ɗin fi sabilillahi, wannan falo biyar ɗin ka gaya mun amfanin me za su yi? Da kanshi yake ce min tun da ya gina gidan nan bai taɓa yin wata ɗaya a cikin gidan ba, a Abuja yake rayuwa. Yanzu falukan nan, wannan falo falo me amfanin su? Gaya mun. Ba wulaƙanta dukiya ba? To idan kai gine-ginen da ba amfani za su yi, za a mal ne. Sannan malamai suka ce ka tara abincin da ba za ka yi cinyewa ba. Ka zo karyawa, nan an kawo kifi, nan an kawo cowtail, nan an kawo kamoniya, nan an kawo wane ne. A cikin ƙwaya ɗaya za ka yi ci, duk sauran sai dai a zuba a shara daga ƙarshe. Ida'atul mal ne. Annabi ya hana. Wa kathratu su'al.
Annabi ya hana a ƙasar su'al. Malamai sun mata fassara guda biyu. Wasu suka ce yawan tambaya, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, in tasalu an hina yuzul tubda lakum afa Allahu anha. In dai kana ba ka da buƙata, ba a so ka dinga yawan tambaya. Sabai da sun fara ɗauko wani abu na ƙoƙarin kure annabi, to sai Allah ya ce la tasalu an ashiya, kada ku dinga yawan tambayan ababai da in tubda lakum tasu'ukum, in za a bayyana muku an sa su dame ku. Ba a san yawan tambaya da babu buƙata. Wasu suka ce kasratu su'al, yawan maula da yawan roƙo. Da Allah ya taimake ni da kaza, da Allah ya taimake ni da kaza, da Allah ya taimake ni da kaza. Babu buƙata, kar ka yi roƙo, kar ka yi maula, kar ka yi. Ba ɗabi'ar musulmi ba ne maula, roƙo yana zubar da mutunci, kar ka yi. Manzo mala ce manzo ce wa man'i wa hatin, da kuma hana wanda ya cancanta ka bashi haƙƙinsa, ka hana shi haƙƙinsa. Allah ya baka miliyan 2 ya shekara, kaga ya kai nisabi, ya shekara hannunka. Akwai haƙoƙin masu buƙatar zakka, miskinai, fakirai, akwai haƙoƙinsu, to sai ka hana su haƙƙinsu. Manzala ya hana. Iyalanka kana ciyar da su, ka dinga musu ƙauro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum ma keken zunubi a gaban Allah ya zama mutum yana wulaƙanta wanda yake ciyar da su. Kana da dama ka siyo wa iyalanka abinci mai kyau, sai ka je ka ci a niƙa maka masara datsa, su haɗa da dusar. Ka gane karatun ayi? Ina? Hoton ba daɗi? Na'am. Eh to amma wani bawan Allah fa da muka je muna case a gidan shi akan irin wannan mata, ta ce ba ta ci ba. Yace malam, na ga akuyoyi da dabbobi suna ci suna nace, ya ce to wai san wai to ka gane da ni? Wai ai yafi vitamin, yafi gina jiki. Eh su ci mana, ba su da ba su ci ba. Shi yana neman auki ne, kuma shi za a gida amma ba zai ci ba. Wa uqul ummahat, da kuma tozarta iyayenmu mata. An kira ummahat a nan dan ana maka girman abu, amma har babanka ba a yadda ka saba masa ba. An gane? Waqfil lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce fuka-fukanka na darajar nan ka sauke shi ga iyayenka. Ka dinga cewa ya Allah ka ji kansu, ka tausaya musu ya Allah, kamar da suka ji kaina ina ƙarami, Allah ka ji kansu. An gane? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Shaukani a cikin Faidul Qadir yake cewa idan ka zo gaban iyayenka sai ga datti a farcenka, sai ka sa tsinke ka cire, ya ce kai uffin. A gaban babanka kana zaune ko farce ba za ka gyara ba, ba yadda ba. Abdullahi dan Umar ya ce wala tamshi amamahu, in kuna tafiya da babanka kar ka shiga gaba, in ka shiga baka da albarka ne. Wala tajlis qablahu, in aka zo waje za a zauna, kada sai ka samu waje ka zauna ka ce to baba baba bismillah zo ka samu waje ka zauna. Babanka sai ya zauna za ka zauna. Idan babanka na kan dabba, linzamin za ka riƙe ku tafi tare. Idan kana tuka babanka a mota, kar ka yadda kana ka iya mota, babanka yana jan mota, kai kana gefe ka riƙe ka yi zaman babanka. Duk ran da ka kuskura mamarka, babanka ya kwana da bakin cikinka, in ka ka wayi gari baka mutu ba, to kai su shukur ka gode wa Allah. Inda zaka mutu a wannan daren da ka mutu cikin masifa, me zaka je ka ce wa Allah? A tsarin hairaki fa daga Allah sai manzon Allah sai iyayenka. Allah ka bauta masa, manzon Allah ka masa da'a, iyayenka musu biyayya. Haka Allah ya hukunta.
Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa wa bil walidaini ihsana. In Allah ya kawo bautarsa sai hada da iyaye, in ya kawo bauta sai hada da iyaye. Wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana, wa wasayna al-insana biwalidayhi husna. Allah har sai da ma gori ya tunatar da kai. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, a wani karatun kurhan ala kurhin. Allah ya gaya maka ɗawainiya, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukan cikinka, da aifuwarka, ta rene ka, mamarka, sai da sai wata 30. An gane? Sai da sai wata 30. Ka mata fitsari, ka mata kashi, ka mata tumbuɗi. Akwai wani abin da mu iyaye ba ma iya yi, amma shekaran jiya na ga wata mata ta yi, wallahi sai na ƙara jinjina mahaifiyata. Yaro ne yake mura, hancin shi ya cika da malam, ba abin tsantsai ba ne, muna maganan uwa ne wallahi. Eh, ni da na ga uwar ta tashi na ɗauka tsimma za ta ɗauko, ashe wai inda tsimma ne ba zai fita duka ba. Wallahi na ga ta sa bakinta, wallahi ta janye, na ga hancin yaron nan har kwakwalwarsa feyau ta fita. Ta je ta zubar a banɗaki, ta kurkura bakinta. Kai zaka iya? Wanda zai yi daga hannun shi mu gani. Ɗanka na cikin ka, ok, zaka iya? Oh, ka taɓa yi ma? To yanzu kaga kai kaɗai muka gani. Kai da baka da mata ne zaka daga hannu? Mawaye. Eh. Mawaye tukuna. Wai suna mana cewa irin manzala ya ce wa an wa'adil banati, annabi ya ce da kuma binne 'ya'ya mata dan gudun talauci. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wala taqtulu auladakum min imlaqin, nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce mu za mu azurta yaran tare da ku, mu za mu azurta ku da yaran. Allah maɗaukin sarki da ya halitto abin nan bayansa, Allah ya riga ya tsara wa kowa abin da zai ci. Da haka ba Larabawa a da suna ganin haifuwar mace kawai asara ne, ba ta zuwa yaƙi, ba ta zuwa fatauci, ba ta zuwa kasuwa, kawai shi kenan haifo to dinga cinye mutane tuwo, ka gama girmar da ita, wani ya je ya zauna ya ce more ta. Balarabe bai da wannan tunanin ba. In ya haifo yarinya sai ya je tuna rami ya binne ta. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ana zauna wajen manzon Allah ya ce ya annaba kuna wani aikata a jahiliya yana damuna. Manzon Allah ya ce ka dai ta da hankalinka, al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana yafi abin da aka yi a baya. Manzon Allah ya ce me ne? Ya ce kai manzon Allah babban abu ne fa. Wallahi ya ce ya manzon Allah na yi tafiya ne, na bar matata da ciki, da na dawo sai na tarar da matata ta aifu, ta mun albishir an aifu. Me ta haifa? Sai ta ce min ta haifi ya mace. Yayin har ta ɗan yi waya ta kai da shekara 7 haka. Ya ce wata rana kawai na ga ganin yayin da nake hankali na tashi yake, na tsani yarinyar. Na sa mata wanka, ta sa mata kayanta mai kyau, aka mata gaye, na riƙe hannunta. Uwar ta ce dan Allah kar ka yi. Uwar tana roƙonsa, ya ce haka ya fita da yarinyar. Ya je tona rami, ya kwantar da yarinya a ciki da kwalliyarta. Garin kwantar da ita sai irin ƙasa ya yi tsalle sai ya taɓa gemunsa. Sai ta ce baba barin kaɗe ma ƙasan nan kar ta ɓata maka gemunka. Ta kaɗe masa ƙasar. Ya ce wallahi amma wannan tausayin da yarinyar ta nuna masa wallahi bai sa ya fasa binne ta ba. Wallahi sai da binne ta. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Me ta aka kashe ta? Ƴaƴa mata da jahiliya suka binne babu wanda ya san adadin su sai Allah. Wani zaka samu matar shi duk shekara sai ta haifu, kuma duk shekara sai ya mace, kuma duk shekara sai ya binne. Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hun am yadussu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ce da aka zo a majalisa aka maka albishir, alwani albishirinka goro, me ya faru? A ce wancan ta sauka lafiya, me ta haifa? Sai a ce ya mace, sai ɓata rai.
Ya tawara min alqawm. A take yan majalisa ya fara kaya abun kunya, soko, wawa, sakare, shashasha, matarka ta haifo ya mace. Kai kawa kanka? A take aka fara tsokanar shi, aka fara aibata, zai fara tunani, ayumsiku alahun, ya riƙe yarinyar bisa kaskanci da wulakancin da za a na masa ne, am ya dissuhu fit turab, ko ya je binne ta a ƙasa. Allah ya ce ala sa'a ma ya hukumun, kai tir da irin wannan hukunci mummuna da suka yi. Kyauta ne daga Allah fa. Lillahi mulku samawati wal ard. Allah ya ce cikakken mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. In ya ga dama ya baka yaya maza zalla, ya baka dama ya baka yaya mata zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. In Allah ya ga dama kuma sai ma shinkafa da wake, biyar maza biyar mata. Wani yana son macen ma Allah ya hana shi. Kai wani ba macen ban zai samu habbodi ma yana so, bai taɓa haifuwa ba. Wani duka yayan shi maza, wani duka yayan shi mata. Kana da ya mace? Oh, kana da? Oh, har biyu? Oh, kina wa yayanka duka maza ne. Yanzu akwai wanda bai da ya mace a nan? Allah ita kadai ce ba? To da haka Allah madaukin sarki ne yake ganin dama ya bayar. Kai ma? Eh. Don za ga yaran shi 9 ko 10, mace ƙwaya ɗaya. Don ba ka samu duk mata namiji ɗaya. Wani za ka samu kuma duka maza, duk bosawa ya haifo. Eh ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.